Kar ki sha azumi saboda wannan jini. Jini ne na rashin lafiya, amma na ba da shawara ki je ki ga likita. Ki je ki ga likita. Allah ya ganar da mu. Wannan ta ce, malam, Allah ya sa ka tashi lafiya. Ka tambaya ta kamar haka. Ta ce aurenta ya mutu,
Sanin haƙoƙin juna, matsalolin da ke tattare da shi da hanyoyin warware su.
tana zaman zamanta a gidan iyayenta, mai gidan nata sai ya zo ya ce mata wai ya mai da auren.
'Ya'yan da kuka haifa da ma wasu da makamantansu duk
Ita kuma ta ce ba za ta koma ba.
da Jaiz TV a dandalin
Me yasa ba za ki koma ba? Ta ce baya ba da abinci
Asabar ƙarfe 5:30 daidai na yamma.
kuma yana da shi.
Da tambayoyinku cikin shirin ga tarawa 2 3 5 0 2
Marowacin mutum ne mai keta. Na'am, ya halatta mace ta nemi mijinta ya rabu da ita, ta kashe aurenta idan baya ciyar da ita.
daga Jaiz TV lafiyar auratayya. Danna ƙuri'ar
Dan ba inda shari'a ta ce mace ta zauna da yunwa mai gida baya iya ɗaukar nauyinta.
ka doka ƙarar Annabi sallallahu
Tunda bai da halin aure, bai da iko, sai ya haƙura.
tare da shi yana tare da fiyayyen wanda ke kin shi sun yi hannun riga. San hakan da makamantan hakan ta cikin
Wal yastafifil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allah min fadli.
Shirin zai dinga zuwa muku tare da manyan tattaunawa kan aure.
Wanda ba su da hali, ba su da iko, su kame, sai Allah ya wadatar da su.
San ma'anar aure da ma'aurata, sanin haƙoƙin juna,
Tunda ya sake ki zaman yunwa ake, ina miki murna, Allah ya baki mijin da zai ciyar da ke.
Lafiya kan
Amma yanzu wannan mayar da ke da yayi, dole sai alkali ya shiga.
da makamantansu duk
In dai baki gama idda ba ya ce ya mai da ke, to dole fa aurenki ya koma.
Sabon shirinmu a duk ranar Asabar ƙarfe
Dan yana daga cikin illa da matsala miji ya sake ki baki gama idda ba ya ce ya dawo da ke.
Tarawa 2 3 4 8 0
To dole aure din ya koma, sai dai in ba za ki koma ba ki zauna a gidan ki ce ba za ki koma ba, iyaye su shiga ya sake sakin ki.
dandalin YouTube don
In ko ya gagara, abu ya gagara, sai a tafi wajen alkali.
Danna ƙuri'ar
In kin zauna a gida kin ƙi ki koma, ba ki laifi ba, saboda ba abinci a gidansa.
Sunnar manzon tsira Annabi
Idan kuma ya miki alkawari, ya zo ya rubuta takarda ya alkawari gaban iyayenki cewa zai rinka kawo miki abinci, to ina ba da shawara ki koma, saboda zawarcin ma shi ma ba daɗi ba ne da shi.
San hakan da makamantan Shirin zai dinga
Kar ki zo ki dawo mun baɗi ki ce malam ka bani fatawa ka hana ni komawa, fa gashi aure ya gagara har yanzu.
Ma'anar aure da ma'aurata, sanin
Eh, ai na san halin ku. Yawwa, ki je ku sulhunta, ki ce za a kawo abinci, ki tabbatar tukun ya zube muku buhun shinkafa, buhun masara da abinci tukunna, sannan sai ki koma.
hanyoyin warware yadda mata Cikin shirin zamantakewa
Idan ba abinci kar ki koma. Ni ina goyon bayan ki akan wannan, kuma daidai kika yi, baki saba Allah ba, dan ba zai zo ya kashe ki da yunwa ba.
Asabar ƙarfe 5 Domin turo da tambayoyin
Kuma rayuwar aure ba ta yiwa da yunwa.
Alamar tarawa
Kuma in bayi da hali shikenan, yana da uzuri, sai ya haƙura da auren.
9 1 3 Daga Jaiz TV
Ba a yin aure sai da iko. Idan kuma kina da sana'a, kina da hanyar da zaki iya ciyar da kanki, kin ga zaki taimaka masa, to ki koma ki ci gaba da zaman aure, ki ci gaba da ciyar da kanki.
Jaiz
Allah baki ladan ciyar da kanki.
Ɗan ka doka ƙarar Aure sunnar
Allah ganar da mu. Kuma da wannan nake jan hankalin maza da suke ji na ko suke kallo na, wallahi duk namijin da ya auri mace ya ajiye ta da yunwa, baya ɗaukar nauyinta, baya ciyar da ita, ya sani yana tara wa kansa zunubin da ba lalle ya iya samun sauƙi a kansa ba ranar tashin kiyama.
tare da fiyayyen Maluma daban-daban
Dan barin mutum da yunwa ba ƙaramin bala'i ba ne.
Za a san ma'anar
Yau dabba ma ka batta da yunwa aka ce mutum zai shiga wuta.
haƙoƙin
Yanzu akwai matar da ta shiga wutar jahannama saboda mage kuliya.
Matsaloli ko zaman
Mage kuliya fa ta ɗaure bata bata abinci ba ta shiga wuta.
Sunna da ma wasu da makamantansu duk cikin shirin
Mutum ya ɗaure akuya ba abinci sai ya shiga wuta.
TV a dandalin
Yaya za ka ɗaure ɗan adam babu abinci?
5:30 daidai na yamma.
Kuma abin da ke damun ku shegiyar jaraba ce ta 'yan matan zamani, da an ga saurayi yana wanke riga, an ga yana barazana, yana ɗan hawa mashin mai abin nan, sai a ɗauka yana da wani abu, walhali kuma ba kayansa ba ne, ba nashi ba ne, bai da sana'a. Ya za a je a auri mutum bai da sana'a?
Lafiyar auratayya. Jaiz TV.
Kwanan nan wata ta bugo fatawa, malam na Allah ni wallahi a taimaka min da addu'a kaza kaza kaza, babana ya zo ya yi abin nan ya hana ni ne aure kaza kaza kaza. Na ce me ya faru?
Wanda ke tare da
Na yi mata tambayoyi, da cikin tambayoyin da nake mata na ce me sana'ar mijin naki da zai aure ki? Eh, an san dai bai da sana'a, amma ai Allah ne mai bayarwa. Ni na ce ni zaki gaya wa Allah ne mai bayarwa?
Manyan maluma daban-daban
Bai da sana'a, Allah ne mai bayarwa.
Za a san ma'anar aure da hikimarsa. Sadaukarwar
Na ce to wannan soyayya taki ta ƙarya, duk inda kika je kika zauna wata ɗaya wata biyu kuka cinye yar gara da aka kawo muku, kika fara zama ba abun karyawa, da rana aka zo aka fara zage-zage ana buge-buge babu, daga nan zaki gane babu soyayya tsakaninku.
Tare da Jaiz TV
A lokacin ya riga ya miki ciki,
samun sabon shirinmu a duk ranar
ya haɗa ki da nauyi, Ki je zaman gida ki zauna wata 9, wata 10, shekara 1, 2 kina zaune babu aure, ya sako ki. Na ce to ni ba zan goyi bayan ki ba. Duk wanda ya zo yana neman aure bai da sana'a, a yi haƙuri ya samu sana'a, musamman a wannan zamani. Dole sai yana da aiki. Kuma ku tambayi matan da suka auri mazajen da ba su da aiki ko mazajen da ba su da sana'a. Idan ana cikin auren ne larura ta zo aiki yar aka rasa aiki, wannan wani abu daban. Amma mutum ya ɗauki yarsa ya bawa wanda bai da sana'a saboda kawai ana neman kai da yaran matan. Yan mata sun yi yawa a gari, zaƙe-zaƙe ga sunan, saboda haka sai a je a yi ta ba da su ba aiki, a zo a yi ta tara mana zawarawa. Ki ga yarinya karama da ɗan ƙaramin jariri a hannunta, ita ma bazawara, wacce ta goyo biyu, ɗaya yana zubar da majina, ɗaya yana gadon baya, ɗaya yana rarrafe. Ya aka yi an sako ta, ya aka yi ba abinci ba kaza. To me ya kai ku? Ki haƙura, ki haƙura, ki zauna a gidan iyayenki, ko ki shiga makaranta ki yi karatu, ko ki samu 'yar sana'a ki rinƙa yi har Allah ya kawo miki wanda yake da hali. Amma magana aure ba sana'a, miji ba sana'a, ni dai ni ba zan ba da wannan fatawar ba. In wani zai bayar, ni dai ba zan bayar ba, saboda ni na san matsalolin da suke faruwa. Auren mutuwa yake, baya zama. Yanzu gashi nan ta gudo, wannan da kafarta ta gudo, ta ce ba abinci. Dan ɗumamen nan tuwo miyar kuka sai ya gagare ka da safe. Ai ta roƙo ana bara. Yanzu akwai matar da aka samu mutuncinta take bayarwa wa makota su lalata da ita ta samo abin da za ta ci ta bawa kanta da 'ya'yanta. Mijin yana nan shi banza yana kwance kawai, sai shegen maula da roƙo. Ga ƙarfi a jikinsa, ko faskare zai iya ciyar da kansa, amma bai zai yi ba, saboda malam Bahaushe ne, malam Bafulatani ne. Ai ta cutar da yara ƙanana 'yan mata masu mutunci da daraja, a aurar da su, ku zo ku ga sun zama abun tausayi. Wata yarinya in kin ganta wallahi kamar baturiya, lafiyayyen yarinya mai nutsuwa mai hankali, amma me ya fito da ita? Yunwa. Wai ashe baya sana'a baya aiki. Ku yi haƙuri, na san wannan wa'azin maza ba za su ji daɗin sa ba, wasu ma ba za su ji daɗi ba, amma gwanda mu gaya mutane gaskiya ko da daɗi ko ba daɗi su ji. Lallai Ƙur'ani ma cewa ya duk wanda bai da iko ya kame. Wata mata ta zo ta ce za ta auri Mu'awiya. Mu'awiya bai da kuɗi, bai da hali. Annabi ta nemi shawara. Manzo Allah ce amma Mu'awiya fa su'ulukun la mala lahu. Mu'awiya talaka ne, bai da komai, ba zai iya riƙe ki ba, karki aure shi. Haka annabi ya gaya wata mata da ta nemi shawara. To yaya mutum zai zo ya ta aure yana kashewa, ya auro waccan sai ta sa riga ta ƙarya, yana ta magana ta ƙarya, yana ta karya hula na ƙarya, ashe bai da komai. Ki zo ki aure namiji ya yini miki a kwance a ɗaki, yana ta birgima, sai dai da ya tashi, ina abinci na? Baka kawo ba za ka nemi abinci. Allah gyara halinmu. Kun gane karatun ko ba ku gane ba? Ai ya kamata ku ce Allahu akbar tunda na muku yaƙi yau kan ko? Bana dai ba karamci kenan. Wallahi ba daɗi. Duk wanda yake da ƴa mace a ƙasan nan ta je aka sako ta ko ta faɗa irin wannan yanayi, ba daɗi. Yanzu akwai wani auren da na ɗaura, uban yarinya ya zo ya same ni ya ce malam auren nan da ka ɗaura mana fa na kashe shi. Na ce a'a Alhaji me ya faru? Ya ce wallahi na kashe shi. Me ya faru? Ya ce to ba abinci. Na ba da yarinya ta budurwa ƙoshashiya lafiyayya ɓulɓul da ita. Wata rana yarinya ta ta zo gaishe ni ziyara bayan watanni, sai na ga yarinya da haƙori, haƙware kacau haka haka. Ya ce na ga ƙasusuwa, ya ce wance a asibiti kika kwanta? Ta ce baba lafiya ta ƙalau. Ya ce me ya faru? Ta ce ba abinci. Ya ce ba za ki gaya min ba? Ta ce to baba ka aurar da ni kuma in zo kana ba abu nan. Ta ce baya bani abinci baba. Ya ce wallahi sai haƙware kawai. Ya kira mijin ya yi masa magana, kawai sai fara masa rashin kunya. Kai baka san halin da ake ciki ba na yau, kai baka. Ya ce to, ya ware mata duk wata yana dan bata wani abu na albashi, ya bayar ya bayar ya bayar, ya ga duk wata ya ciyar da ƙato ya ciyar da yarsa. Sai ce kai, shi bai zai iya wannan aure ba, in baka yata, in maka gado, in maka katifa, in maka kujera, in maka kayan kicin, in maka kaza, in baka dan adam, kuma kullum wata ni zan ciyar da kai. Ce ba zan iya ba. Yace wallahi auren nan sai an kashe shi a dole. Haka ya murkushe auren nan, ya kashe shi ya mutu. Na yi masa haka, na ce an gaishe ka.
Kwarai kuwa.
Aure da sadaukarwar ma'aurata, sanin haƙoƙin
Ai ba laifi ba ne, wannan shine zama to kashe ta zai yi?
Hanyoyin warware su, tasirin matsaloli ko zaman lafiya kan 'ya'yan da Yadda mata ke mallake miji bisa sunna da ma wasu.
Kashe ta zai yi? A daina zuwa ana kai yara mata, ana kai su aure babu ba abinci, ba zai yiwu ba sai da abinci.
Asabar ƙarfe 5:30 daidai na yamma.
Wanda ka tirke yarka a gidanka, ka san wahalar da za ka yi ka neman mata.
Alamar tarawa 234 502 9130.
Allah ya mana afuwa.
Shirin zaman
Wannan take cewa, assalamu alaikum, ina da tambaya ta kamar haka.
Lafiyar auratayya. Jaiz na ƙuri'ar
Ina da mahaifiya kuma muna tare a gida ɗaya,
sannan ka doka ƙarar.
amma fa babu zaman lafiya. To da ke da mahaifiyarkin ba oke, to shikenan. A'a, ya ce da shi da mahaifi, to namiji ne turo, bari mu karanta tambayar mu ji. Ina da mahaifiya kuma muna tare a gida ɗaya, amma ba ta da babu zaman lafiya da ita da matata.
Za a san ma'anar aure, sadaukarwar ma'aurata, sanin haƙoƙin juna, tare da shi da hanyoyin Matsaloli ko zaman lafiya
Wai wai ba ma wai ba ma bata abinci. Kuma gaskiya malam, abin ba haka yake ba. A taƙaice dai kawai wai an mallake ni.
da makamantansu duk. Kewa tare da TV a dandalin
Ina son a yi mata nasiha domin tana nan a gabanka tana zuwa. To hajiya, sai hajiya hande kam sai munyal e mo windi ɗerowel mo hokki malam hande kam.
A dandalin
To ina jin a cikin dattawan nan ne, ko dama ko hagu ko dai nan gaba gaba na ɗin da wata. Allah ya sauke, Allah ya sauke. A ai kun gane tambayar ko? Wannan ɗanta ne ya turo, ni na ɗauka na ce to me ya kawo tambayar namiji nan, ashe so yake a ɗan masa aiki a nan.
Shirin zai dinga zuwa muku
To kwatin da hajiya Allah ya kawo ta nan yau, za ta gyara daga yau.
tattaunawa kan
A yi mata addu'a ce Allah shirye ta, Allah ya sa tsohuwan nan ta gyara.
aure da sanin haƙoƙin juna, ke tattare da shi da hanyoyin warware su.
Yawwa, wai ba ta zaman lafiya da matarsa.
'Ya'yan da kuka haifa,
Kin ga abin da muke faɗa kullum a karatu kenan.
wasu da makamantan
Ina jin darasinmu na farko mun yi magana akan wannan.
TV a dandalin
Yau idan an ga mutum yana zaune lafiya da shi da matarsa, wai sai a zo a yi ta gulmace-gulmace a ce sai an raba aure, wai matar ta mallake shi.
5:30 daidai na yamma. 348
So ake a ji kana mutuncin matarka, kana zaginta, kana wulaƙanta ta.
Zamantakewa daga Jaiz
Wallahi wannan ba daidai ba ne, wallahi wannan kuskure ne.
don samun lafiyar auratayya.
Da aka yake uwa, ki gode wa Allah da ya sa ɗanki yana da matar da suna zaman lafiya.
Danna alama don bibiya. Aure sunnar manzon tsira Annabi
Kuma kin ce ba a baki abinci, amma ɗan ya ce ana baki abinci.
shi yana tare da fiyayyen halitta
To ki daina yin ƙarya don ki ɓata auren ɗanki.
hakan da makamantan hakan ta cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a kafar YouTube.
Kai kuma mai wannan tambaya, ka bincika ko dai soyayyar matarka ne ya lulluɓe ka, ya sa ba ka ganin laifin matarka, watakila tana azabtar da uwarka.
Shirin zai dinga zuwa muku tare da manyan maluma daban-daban don tattaunawa kan ta yadda za a san ma'anar aure da hikima, sadaukarwar ma'aurata, sanin haƙoƙin juna, matsalolin da ke tattare da shi da hanyoyin warware su, tasirin matsaloli ko zaman lafiya kan 'ya'yan da kuka haifa, yadda mata ke mallake miji sunna da ma wasu da makamantansu duk cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a dandalin YouTube.
Ka bincika tukunna ka tabbatar shin ana bata abincin? Ko watakila bata bata ne take gaya maka tana bata. Yawwa, kin je ina bayanin nan na ji wata tsohuwa tana haka dai, haka dai.
Za a dinga samun sabon shirin a ranar Asabar daidai na yamma.
Wataƙila kar mu zo a cutar da tsohuwar nan, wataƙila ba a bata abincin ne.
Tambayoyin ku cikin shirin ga lambar alamar tarawa
Kuma ita matar ta je ta yada take gaya wa mai gidan cewa ana bata.
502 1 Shirin zamantakewa daga Jaiz TV a dandalin YouTube samun wanzajjen zaman lafiyar auratayya.
So da Allah muna so a yi bincike akan wannan, amma dai ala ayyi halin bai kamata suruka ta rinka faɗa da matar ɗanta ba har tana cewa an mallake mata ɗa, bai kamata ba.
Jaiz TV, danna ƙuri'ar jar alama don bibiya, nan ka doka ƙarar.
Kuma wannan yana daga cikin ɗaya daga cikin matsalolin haɗa gida da uwar miji da matar ɗa.
Aure sunnar manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ke tare da shi yana tare da fiyayyen halitta wanda ke bi da sanya hannun riga.
Akwai matsaloli masu tarin yawa. Zai yi kyau a rinka sa katanga tsakaninsu, ana aika mata abinci kawai.
Hakan da makamantan hakan ta cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a kafar YouTube.
Saboda wasu dattawan Allah zai rufe asiri, akwai sa ido gaskiya, kuma suna da kishi.
Shirin zai dinga zuwa muku tare da manyan maluma daban-daban don tattaunawa kan za a san ma'anar aure da hikima, sadaukarwar ma'aurata, sanin haƙoƙin juna, tattare da shi da hanyoyin warware su, tasirin matsaloli ko zaman lafiya kan 'ya'yan da kuka haifa, yadda mata ke mallake miji bisa sunna da ma wasu da makamantansu duk cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a dandalin YouTube.
Allah ya Ubangiji ya baku ikon gyarawa. So ba daidai ba ne, kuskure ne. Fatanmu Allah ya ba da ikon gyarawa. Saboda yanayi na lokaci, insha Allahu ta'ala za mu dakata a nan. Allah ya sa albarka, Allah taimaka. Masu marayu ne kawai za su tsaya, yara marayun nan su ne kawai za su tsaya, a ɗauki sunansu, a tabbatar, a tantance su. Sauran kuma sai kowa ya tafi gida sai gobe insha Allahu tabaraka wa ta'ala.
Za a dinga samun sabon shirin a ranar Asabar daidai na yamma.
Sannan kuma muna shaida muku bana ma muna da zuwa gidan kurkuku da za a kai musu taimako da tallafi kamar yadda aka saba.
Domin turo da tambayoyin ku shirin ga lambar alamar tarawa 248
Wannan makaranta mai albarka ana kai tallafi gidaje na kurkuku, mai magi ne, mai sutura ne, mai omo ne, mai sabulu ne, mai menene, duk ai ta kawo 'yan hizba a fara tarawa.
9130. Shirin zamantakewa daga Jaiz TV a dandalin YouTube samun wanzajjen zaman lafiyar auratayya. Jaiz TV, danna ƙuri'ar jar alama don bibiya,
'Yan hizba sai a fara tara taimakon da za a kai gidan kurkuku ko?
Insha Allah tabaraka wa ta'ala, da kayan sawa da sutura da waye da sauransu. Farkon zuwa na garin nan akwai matar da kafin ma mu fara karatu ta turo Ghana Must Go guda a cike da kayayyaki da za a raba wa mabukata insha Allah. Muna mata addu'a, Allah Ubangiji ya bata lada, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Muna fatan Allah ya kai ku gidanku lafiya, Allah ya tsare mu da dukkan fitina, Allah ya zauna da mu lafiya. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.